Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Mizanin Hankali. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce mai shari'a Lurwan Hassan ya karkare wannan zama inda yake cewa a zama na gaba za a ci gaba da sauraron ƙara, wanda kuma a shi ne za a karkare wannan ƙarar domin gane wane ne ainihin mai gaskiya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. To, yau Litinin, 9 ga watan 1, shekara ta 2012. Aka sake zama don kawo ƙarshen wannan ƙara da aka kwashe shekaru 2 cir ana fafatawa. To amma ba ƙarar su Nazifa aka fara saurara ba. Sai da aka saurari ƙararraki guda biyu. Bayan an dawo daga hutun rabin awa, mai shari'a ya buƙaci Barista Hauwa'u da ta kawo sauran shaidun da za ta sake gabatarwa. Ta ɗan rusuna tana faɗin, babu sauran shaidu, amma akwai sauran tambayoyi da nake so in yi wa Mashiɗa. Aka ba ta dama, ta isa gabanta ta tsaya. A wancan zama da kotu ta yi, lauyanki ya ƙalubalanci zuwanki banki fidda kuɗi a asusun marigayiya Razika ta hanyar amfani da cek. To sau nawa kika fidda kuɗi ta hanyar amfani da ATM? A'a, ni ban taɓa amfani da ATM ba. Mashiɗa ta faɗa tana rawar murya. Ganin haka ya sa Barista Hauwa'u saurin faɗin. Amma aikin taɓa amfani da cek ko? Mashiɗa ta yi shiru. Hakan ya ba Barista Hauwa'u damar ci gaba. Shin ba ke bace kika aiki Uwaisu fitar da kuɗi a ATM? Mashiɗa ta fara rantsuwa. Na rantse da Allah ba ni bace. Barista Hauwa'u ta yi murmushi. To bari mu ji daga bakin Uwaisu, ina yake? Uwaisu ya fito yana muzurai kamar maye. Shin ba kai bane na taɓa haɗuwa da kai a kashe garin ranar da aka ɗage sauraron wannan ƙarar ba? Eh, ni ne. Ai ita ce tace in fitar mata da kuɗi. Wannan ma ba shine karo na farko ba. Mashiɗa ta ƙaryata shi. Ba ni na sa shi ba. Dama ina neman ATM ɗina ban gani ba. Barista Hauwa'u ta yi saurin katse ta. Wato da kika duba baki gan shi ba, shine yasa kika yi amfani da cek na bogi ko? A'a, ni fa na faɗa miki ban sa shi ya fiddo da kuɗi ba. Shin tsawon yaushe ne baki ga ATM ɗin naki ba? Ta ce an daɗe, zai kai kamar tsawon wata nawa. Ta ɗan yi jim kafin ta ce, zai kai tsawon shekara. Shekara? Barista Hawa'u ta nanata sannan ta ci gaba. To me yasa da baki gani ba, baki kai koke a bankin naki ba? Mashiɗa ta yi shiru, wato wannan ya nuna ATM card ɗin ba naki bane, kina gudun kada ki kai ƙorafi a kama ki ko? Mashiɗa ta ci gaba da rantsuwa, wallahi nawa ne, shine ya sace min. Barista Hawa'u ta dawo ga Uwaisu. Shin ta asusun waye kake fiddo da kuɗin? Ko in ce ATM ɗin waye? Uwaisu ya ƙara wa fuskarsa muzurai ya ce, ta asusun Razika ne, don haka ATM ɗin nata ne. Jama'a suka ɗauki salati yayin da Barista Hawwa'u ta ce, wato ka san mabuɗin asusun da komai da komai ko, wato PIN number nake nufi. Wannan ya nuna idan kana da lalurar gabanka shine kake zuwa ka fitar da kuɗi ka yi shagalinka kai da 'yan matanka, haka ne? Yayi shiru. Shin ko kana da ja in kira ɗaya daga cikin 'yan matan naka? Ga ta can tana ɗaga hannu. Kaga sai ta zo ta yi man bayanin da ni ban yi ba. Nan ma yayi shiru. Ya mai shari'a, gaskiya ta bayyana, dubunsu ta cika. Mashiɗa ta je HKY Bank da nufin ta fitar da kuɗi daga asusun marigayiya Razika. Sannan bakinsu ɗaya da ƙaninta Uwaisu. A don haka ina roƙon kotu ta yi nazari tun daga ranar da aka fara sauraron wannan ƙara har zuwa yau. Za ta gano ainihin masu laifi, wanda sam ba na so bakina ya yi azarɓaɓin faɗarsu. Ta koma ta zauna tare da goge fuska da hankici. Da ta gama ta ɗauki ruwan ƙorama ta kwankwaɗa, sai da ta kusa shanyewa sannan ta ajiye ta mai da hankalinta gurin mai shari'a Lurwan na Gwari, inda ya fara magana. Hakika mun yi nazari da bincike mai zurfi bisa ga wannan kes ɗin, kuma tun daga ranar da aka fara sauraron wannan ƙara har zuwa yau da nake wannan maganar, mun bi shaidun da kowane ɓangare ya kawo daki-daki. Mun yi bitar komai, mun kuma gano ainihin waɗanda suka shuka sharri. Mun gano mace mai hazaƙar maza dubu. A nan fa cikin Mashiɗa da Nazifa ya ba da wani asirin sauti. Kowace fatanta Allah ya sa ba ita ce wannan zaƙaƙurin mace mai hazaƙar maza dubu ba. To, ko ma dai yaya ne, mu dai tuni muka gano alkamar kan dutse. Mai shari'a Lurwan ya ci gaba da faɗin. Kafin in ja ku da nisa, mun yi bincike akan ainihin iyayen Razika. Mun gano tabbas marigayiya Hajiya Laila ita ce ta haifi marigayiya Razika. Maganar mahaifi kuwa Allah shi ne masani. Da a ce Hajiyar tana da rai, to da ita ce za ta fayyace mana ainihin mahaifin ɗiyarta. Dalilin da ya sa kotu ta tabbatar da Razika ɗiyar Hajiya Laila ce shine, Mun bi dukkan takardun Hajiyar, mun gano sa hannun da ke cikin takardar yarjejeniyar ya yi daidai da sauran sa hannunta da yake cikin kowace takarda. Kun ga kuwa babu sauran tababa ko shakka balle wasu wasun cewa ɗiyarta ce ko a'a. Shin satar hannu aka yi ko a'a? Duk sun kau. Don haka kotu za ta amso mata dukiyarta da yi saura a wajen iyayen riƙonta, a bawa magadanta. Idan kuma magadan suna neman ƙarin bayani ne akan rabon gado, to su tuntuɓi malamai na kusa da su. Sannan sai maganar kisan marigayiya Hajiya Laila da ɗiyarta marigayiya Razika. Hakika idan muka auna wannan al'amari a mizanin hankali, za mu ga cewa wacce ta yi wannan aika-aikar ta yi ne saboda wata manufa tata. Kila dama can ta san wannan daɗaɗɗen sirrin da ke tsakanin Hajiya Laila da Razika. A saboda haka kotu ta yanke wa mai laifi hukuncin kisa ta hanyar harbewa da bindiga. Tofa, Mashiɗa da Nazifa suka kalli juna, sannan suka mai da hankulansu ga abin da ake faɗi. Mai shari'a ya ce, kafin a wuce da mai laifi, kotu za ta so ta ji ta bakin Mashiɗa da lauyanta. Nan fagumi ya lulluɓe su, jiki a saliɓe barista Sunusi ya miƙe ya yi gaisuwa tare da faɗin, ba ni da ta cewa, amma ina roƙon kotu mai adalci ta sassautawa Mashiɗa hukuncin da aka yanke mata na kisa ta hanyar harbi, a maishe shi zama ɗaurin rai da rai. Ya koma ya zauna. Bayan mai shari'a ya gama rubutu, ya waiwayi Mashiɗa don jin ta bakinta. Abin mamaki, agwagwa da ƙin ruwa, duk wannan dogon turancin da aka yi, Mashiɗa bata fahimci ita ce mai laifin ba. Ta kasa fahimtar ainihin abin da mai shari'a ke nufi da son jin ta bakinta. To amma da ta buɗi baki sai ta fashe da kuka tana faɗin, ki yafe min dukkan abin da na yi miki Nazifa. Haƙiƙa na daɗe ina jin matuƙar haushinki. Na daɗe ina jiran ranar da zan ga bayanki a doron ƙasa. Wallahi, ke na yi niyyar kashewa ba Razika ba. Wayyo Allah na, yau dubuna ta cika. Da na san akwai babbar matsalar da za ta same ni, da ban bi makircin zuciya ba. Gashi na afka mummunar ƙaddara. Kai cona da na zama mai dogon buri, mai hangen nesa, Nazifa, da na san tsananin ƙiyayyar da na nuna miki zai koma kaina da ban yi ba. Balle har in riƙe ki a matsayin kin fi kishiya. Duk ba komai ne ya jawo mana rashin jituwa ba, sai sauraron kururuwar Iblis, domin kuwa ta waya na haɗa tuggun komai. Nazifa, a yau kin yi bajinta da kotu ta wanke ki fes. Ki gode wa Allah da baki fada illar kwaɗayi ba. Hausawa sun yi gaskiya da suke faɗin cewar komai da lokacinsa. Gashi Allah ya nuna min ishara, ya nuna min lokacin da zan girbe abin da na shuka da hannuna. Jama'a ku sani rashin sani ne wanda ya fi dare duhu, yasa kuke zaton kamar Razika nake son kashewa. Ta rushe da kuka tana faɗin, ina fatan hakan zai zame wa al'umma darasi babba. Ta ci gaba da rera kuka, yayin da sauran jama'a suka yi ta auna wannan furucin nata a mizanin hankali. Sai suka ga ai gaba ɗaya furucin nata shagube da gugar zana ne, tare da hannunka mai sanda ga 'yan baya. Hakan bai nukurkushi zuciyar Nazifa ba balle ta tausaya mata, illa fashewa da ta yi da kukan daɗi tana faɗin, Allah ya fi ki Mashiɗa, idan ba kya sona akwai masu sona, idan kin gaji da gani na a doron ƙasa Allah bai gaji ba, dama can kin so ki kashe mu ne gaba ɗaya. Kotu ta cika da kukan Mashiɗa da na Nazifa, da haka kotu ta tashi aka damƙe Mashiɗa ita da ƙaninta Uwaisu, wanda aka yanke wa ɗaurin shekaru 10 da aiki mai tsanani, tare da tarar kuɗi. Ita kuwa Nazifa aka fito da ita harabar kotun. 'Yan jaridu suna ta so su ji ta bakinta, ciki kuwa har da ni da nake karanto muku wannan labarin. To amma daga Nazifar har ita lauyan nata sun kulle bakin su gam. Motoci uku ne ke son ɗaukar Nazifa zuwa muhallinta. Motar farko ta Kaisar ce, wato tsohon mijinta. Mota ta biyu kuwa Dr. Nawas ne, wato likitanta. Sai motar barista Hauwa'u Yusuf. Kai tsaye wajen motar lauyanta ta nufa, aka buɗe mata motar. Don haka tana isa ta shiga ta zauna, sannan ta kalli wajen kotun. A nan ne ta hango Afan yana kuka zai shigo. Ta so ta share shi, sai kuma ta ji sam ba za ta iya ba. Shi yasa ta miƙo hannu. Kaisar bai yi yunƙurin hana shi zuwa ba, sai ma ɗago mata shi da yayi. Ta karɓe shi ta ɗora shi akan cinyarta. To a lokacin ne barista Hauwa'u ta ja motar ta suka tafi. A hanya barista Hauwa'u ta miƙo mata fasfot guda biyu. Nazifa ta karɓa cike da mamakin ganin fasfot guda biyu maimakon ɗaya. Barista Hauwa'u ta nisa ta ce, ɗaya naki, ɗaya na ɗanki. Dan gaskiya ban goyi bayan ki yi tafiya tsawon watanni babu Affan ba. Shi yasa shi ma ne masa fasfot tare da biza. Hakan da ta yi ya matuƙar faranta ran Nazifa. Ƙwalla sharshar suka zubo mata, Affan yana goge mata, yayin da ta ci gaba da magana a cikin muryar kuka. Barista Hauwa'u, bani da kamar kike da ƙungiyar ku. Na gode, na gode. Na yi miki alƙawarin idan na isa Ka'aba zan yi miki ɗawafi na musamman.
Allah ya baki aljannar Firdausi. Insha Allahu da zarar na dawo zan zamo ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyarku ta tallafawa marayu da marasa galihu. Sun isa wajen da babu jama'a suka tsaya, amma sai da suka tabbatar babu mai kallon su. Nazifa ta sauya kaya a cikin mota, doguwar riga ta saka baka da gyalen rigar. Sannan barista ta miƙo mata fayil. Ta kai tsawon minti 10 tana rubutu. Daga ƙarshe ta dawo da barista Hauwa'u fayil ɗin ta ce, "Kada ki duba a nan, sai kin je gida za ki ga bayanan komai." Cikin wannan hali Hajiya Farida Nura ta faka wata bakar jeep. Ba su ɓata lokaci ba su ukun suka shiga cikin jeep ɗin. Nazifa ta ja, Hajiya Farida kuma ta koma da ainihin motar da suka taho a ciki. Dalilin yin hakan kuwa shine kada a gansu balle a bi su inda za su je. Alhali Nazifa ba ta son kowa ya san wurin da za ta je. Ko ita Hajiya Faridan ba ta san inda za su je ba. Ita dai an ce ta kawo mota waje kaza. ‘Yan mintoci kaɗan suka isa airport na Kaduna. A lokacin fasinjoji ana ta hada-hadar shiga jirgi. Nazifa da lauyanta sun yi shirinsu a asirce, babu wanda ya san inda za ta je. Ta zaɓi haka ne don ta je ta yi bauta da ɗawafi tare da nuna godiyarta ga Jalla Jalala da ya kuɓutar da ita ga faɗawa wannan mummunar ƙaddara. Barista Hawwa'u tana dawowa daga airport ta yi wa ƙungiyarta bayanin za ta je hutu gida don ta ɗan huta na wasu watanni. Sannan ta faɗa musu ƙudurin Nazifa na son shiga ƙungiyar tasu. Sannan tana so a sirranta inda ta je sai ta dawo. Daga nan barista Hawwa'u ta ɓace wa ganin mutane uku a zahiri da kuma kiran waya. Mutane ukun su ne Kaisar, Dr. Nawaz da kuma barista Sunusi, don kada su dame ta da son sanin inda Nazifa ta je. Yaya kenan? Gashi kowa ya sha alwashin faranta wa Nazifa rai, musamman tsohon mijinta da kuma Dr. Nawaz. Shi kuwa barista Sunusi neman ganin Nazifa yake yi, so yake yi ya roƙe ta gafara bisa kuskuren fahimtar da ya yi mata ita da kes ɗinta, da rashin auna lamarin nata a mizanin hankali, har ya kai shi ga rashin tsaya mata, ya tsaya wa Mashiɗa. Barista Hauwa'u kuwa kusan kullum sai sun yi waya da Nazifa, yadda suka riƙe amanar juna da yadda Nazifa ke mutunta Hauwa'u da daraja ta, yasa ta riƙe mata alƙawarin da ta yi mata na ƙin faɗin inda take. In aka cire ƙungiyarsu, barista bata taɓa faɗa wa kowa ba. A waje guda kuma barista ta zage damtse da da ƙaimi wajen gudanar wa Nazifa manufofinta 12 da take son cimmawa a rayuwarta da ta yi saura. Manufofin kuwa su ne, Nazifa ta bar izinin a gina makarantu, haƙa rijiyoyi, gyaran makabarta, dasa bishiyoyi, kai tallafi gidan marayu da nakasassu, kai taimako gidan yari, gina masallatai, ɗaukan nauyin karatun yara 12 tun daga firamare har zuwa jami'a, yafiya ga waɗanda ta zalunta da kuma waɗanda suka cuce ta, kai taimakon magunguna zuwa asibitoci daban-daban, gina asibitoci, sai kuma gina cibiyar koyon sana'o'i. Manufar da ya fi samun kaso mai tsoka shine gidan yari. Hakika a zaman kusan shekara 3 da Nazifa ta yi a gidan yari, ta hankaltu, ta yi karatun ta nutsu, ta auna zaman da ta yi a mizanin hankali. Ta gano gaba ɗaya a Najeriya babu al'ummar da tafi buƙatar taimako kamar jama'ar da suke da rauni. Babu wata suturar kirki, sai ka ga mace tana al'ada, amma gashi bayyana a jikin zaninta. Me yafi wannan rashin gata? Banda haka babu abin da yafi kwazzabar zuciyar Nazifa irin yadda ake wayar gari a ga mace firzina da juna biyu. Shin wane ne ya yi mata? Fita ta yi ba a sani ba ko kuwa a ruwa ta sha? A lokacin da aka kai Nazifa gidan yari, ganin idanta ta ga wacce ta yi haihuwa biyu a gidan yari. Lamarin sai dai kawai a yi gum da baki, kowa za a ɗora wa laifin oho. A wannan rana da ta dawo, ta iske 'yan ƙungiyar taimakawa marasa galihu za su fita ziyarar ƙarshe a wannan shekarar. Ai kuwa Nazifa ta yi ruwa ta yi tsaki, wai da ita za a fita. Bata ko saurari Kaisar Dr. Nawaz ba, don ta san manufofinsu. Ita kuwa a cikin manufofinta babu abin da suke so wato aure. Sam bata sa batun yin aure a cikin tsarukanta ba. Ta sa kai ta bi su gidan kaso, inda Mashiɗa take, wayyo Allah. Ashe haka Mashiɗa ta zama? An yanke mata hannunta wanda ya ƙone ɗin nan sakamakon shuga da take da shi. Duniya kenan, yanzu ta dawo musaka mara ‘yanci da tabbas a rayuwa. Sam ta ki ɗago fuska ta kalli Nazifa, hakan baya rasa nasaba da tuno irin ta'addanci da makirci tare da zagon ƙasa da ta dinga haɗawa Nazifa da Razika, domin kuwa ba za ta taɓa mantawa ba tun a lokacin da Hajiya Laila ke da rai. Ranar wata ƙaramar sallah, Hajiya Laila ta yi wa dukkan mutanen gidan ɗinki. Adadin kayan da ta yi wa Nazifa shi ta yi wa Razika. Hakan ya yi masifar dugunzuma zuciyar Nazifa. Bayan ta gama kunci da mita sannan ta yi shiru. A ranar sallah aka wayi gari an yi wa Razika gutsi-gutsi da kayan sallarta, an yayyanka su ta yadda ba za su taɓa moruwa ba.
Aka ji aka tile mata abinta a cikin jakarta. A wancan lokacin babu wanda bai zargi cewa ba Nazifa ce ta aikata mata haka ba, sakamakon furucin da ta yi, ta ce ta yanka ɗin, ita ma yankauce a yanka ta inda wanda zai iya. Sannan akwai kuma wani lokaci da aka wayi gari, shi ma aka ga gaba ɗaya littattafan makarantar Nazifa an yaga, yunifom ɗinta an zuba ruwan batir. Take aka laƙaya wa Razika, wai ta yi ramuwar ganyen abin da Nazifa ta yi mata ne. Haka dai ire-iren waɗannan abubuwa suka yi ta faruwa a tsakanin Nazifa da Razika. Kowa yana zargin ɗan uwansa da aikata masa ta'addanci, wanda a zahiri babu yadda za a yi a ce ba su ne suka yi wa junansu haka ba. Ashe ma kira haddasana uwar gulma da kaɗi firi musaka ma shi ɗace ke da alhakin komai. Tuno hakan da ta yi ya sa ta yi ta kuka tana neman yafiya da afuwa a gurin Nazifa. Ita kuwa Nazifa yanzu zuciyarta wasai take, ba ta da sauran ƙyashi ko kushe, balle hasadar jama'a. Nan take ta yafe wa Mashiɗa, wacce ita kuma tana ta fallasa kanta da kanta na irin abubuwan asha da tir da ta yi ta musu. Duk ta dinga faɗa, kowa a gurin mamakin ta yake yi, tare da takaicinta. Amma duk Nazifa ta sa ƙafa ta shure, ta jaddada kalmar yafiya ga Mashiɗa. Daga nan suka gabatar da taimakon da suka zo da shi. Bayan sun bar nan, kai tsaye gidan kasan da Uwaisu yake suka je, inda shi ma ya samu sakamakon bin jin daɗin duniya, ya ci ribar ƙanjamau, yanzu yana ta ɗanɗana romanta ne. Duk ya tsomare, ya yaƙu ne kamar tsimman mahaukaciya, kamar dai ba ɗan gayin nan ba. Sam shi ma bai iya ɗago ido ya kalli inda Nazifa take ba. Ya tuno wani rashin ɗa'a da kushe tare da hasada da ya yi mata a wurin mijinta, inda ya faɗa wa Kaisar cewa ya lura da ita tana bin maza, don har tana cewa tana son sa. Wannan shine kusan abin da ya assasa da haɓaka rashin jituwa da rashin fahimtar juna a tsakanin Nazifa da mijinta Kaisar. Tun kafin ya buɗe baki ya yi magana, Nazifa ta kalle shi tana faɗin, "Ni na yafe maka, ka je ka yi ta istighfari." Daga nan sai gidan marayu, Nazifa ta yi ta shafa kawunansu tana tausaya musu. Bayan sun gabatar da tallafin da suka zo da shi, suka wuce asibiti. Kai, a wannan rana imani ya da shigar Nazifa. Lallai duk wani mai rai ba a bakin komai yake ba. Ta yi kuka a cikin asibitin kamar ranta zai fita. Akan dole aka komar da ita gida. Bayan kwana 12 da yammaci, Nazifa tana zaune a falonta, tana duba takardun da barista Hauwa'u ta kawo mata na bayanan ayyukan da ta bar Sallahu a yi. Afan ya shigo riƙe da ƙwallo, yana haki tare da faɗin, "Ummi," da yake har yanzu haka yake kiranta. "Abba ne ya zo ya ce in baki haƙuri ya shigo ya amshi saƙon." Ta ɗaure fuska kamar ba za ta yi magana ba. Ko mai ta tuna? Ta ɗan furta kaɗan kamar mai raɗa, "Ka ce ya shigo." Kafin isowarsa ta ɗan rufe jikinta da ɗan gyalen da ke kusa da ita, ta ci gaba da bitar takardunta. Kaisar ya shigo a sanyaye yana mai miƙo mata sallama. Dole ta amsa kafin ta bashi izinin zama. Tuni ya ƙame a ɗan nesa da ita. Tsawon 'yan sakwanni babu wanda ya yi magana. Daga ƙarshe, Kaisar ya yi gyaran murya yana shirin magana suka ji sallama a bakin ƙofar falon. Cikin sakin fuska ta amsa tare da faɗin, "Shigo mana, ai baka da shamaki a gidana." Ta yi haka ne don ta cusa wa Kaisar takaici. Ilai kuwa gabansa ya faɗi, har ya zaƙu ya ga wane ne wannan da ake son gwada masa ya fi shi. Ba zato ya ga Dr. Nawas ya shigo riƙe da hannun Affan. Kaisar ya yi kicin kicin da fuska, da ƙyar ya iya mai da martanin gaisuwar da Dr. Nawas ke masa. Nazifa ta nuna masa wurin zama, sannan ya ɗan murmusa tana zarga masa kirari. "Likita bokan Turai, fatan ka zo da ma'aunin jini, so nake ka auna jini na in ga shin BP ɗina normal ne ko?" Dr. Nawas ya katse ta da faɗin, "Gimbiya, ai baki faɗa min in zo da ma'auni ba, amma babu komai tunda mun yi ido huɗu, na san ko jininki ya hau zai sauka." Kaisar dai yana zaune yana jin su, don ya auna zantukansu tsaf a mizanin hankali, ya gano kusan da shi suke yi, wato zuwansa ne ya haddasa wa Nazifa hauhawar jini. Nan take kwakwalwarsa ta shiga caji, ita kuwa Nazifa tashi ta yi, ta je da kanta ta kawo musu ruwa da drinks. Sai da ta fara miƙawa Dr. Nawas sannan ta miƙawa Kaisar. Kaisar ji yayi kamar ya karɓa ya watsa wa Dr. Nawas, sai kuma ya dake ya tuna ba a bori da sanyin jiki. Dole ya koyi yadda ake mulki da baki, ma'ana ya yi wa bakinsa linzami daga faɗin duk wani abu da zai tunzura Nazifa. Don sulhu ya zo nema don su mai da aurensu, wanda iyayensu suka sha alwashi a kai. Ya yi niyyar insha Allahu zai ba wa mara kunya, zai cika dogon burin iyayen nasu. Yana can yana bita da tilawar kalaman da zai faɗa mata ya tsinci muryar Dr. Nawas na faɗin, "Gimbiya, gani Allah ya kawo ni kan batun amsata da kika ce in zo yau in karɓa. Fatan zan samu kyakkyawar amsa da zai sanyaya min ruhina, ya sanya ni farin ciki madawwami, ya sa ya zama barazanar kaucewa ga duk wanda ya ji."
Wai wai wai, nan take Kaisar ya harzuƙo. Bahaushe ya ce duk wanda ya yi zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Nan fa ya shiga tsuma da muzurai. Barka ji Dr. Nawas, kai wa bakin linzami, don kuwa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Nazifa matata ce, a da ba, in ji Dr. Nawas. Ya ci gaba da faɗin, a yanzu Nazifa ta zamo ta mai rabo. Kaisar ya kai masa naushi a baki yana faɗin, Nazifa uwar yaro na ce, ‘'yar uwata ce, ina da iko a kanta da duk abin da ya jibance ta. A yanzu idan na ga dama ina iya fidda kai daga gidan nan, idan kuwa kana musu mu je zuwa. Dr. Nawas ya gyara zamansa yadda zai ji daɗin fesa masa maganar da ta daɗe tana cinye masa tuwo a ƙwarya. Kaisar, duk waɗannan zantukan da kake yi a banza na ɗauke su, shi yasa na yi musu take da shewar dila, don baka san darajar gora ba. Ka riga ka yi saken da har ɗan zaki ya girma a gabanka. Duk waɗannan muzurai da ƙorafe-ƙorafen da kake yi ba komai ba ne sai borin kunya. Ya mai da kallonsa ga Nazifa yana faɗin, shin Hausawa ba su yi gaskiya ba da suke faɗin tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta ba? Ta gyaɗa kai amma ba ta yi magana ba. Hakan ya ba Dr. Nawas damar ci gaba. Gimbiya, menene gaskiyar amsar takardar da na aiko miki da shi? Kamar ba za ta yi magana ba, saboda ganin yadda Kaisar ke huci da fesar da zazzafar iska daga cikin huhunsa. Kamar wanda ya haɗi kunama ko kuma kububuwa. Ta san Kaisar tun suna yara, ta san idan ransa ya ɓaci komai zai iya faruwa, shi yasa ta kau da kai zuwa wani sashen. Ta shiga bita da tilawar abubuwan da kowannensu ya yi mata a rayuwa. Ta auna bajintar da kowa ya yi mata a mizanin hankali, sai kuma ta rasa wanne za ta zaɓa a matsayin mijinta, Kaisar ko kuwa Dr. Nawas. Bata je ga haddar abin da ta shirya faɗa musu ba, ta ji ana kici-kici. Ashe Kaisar ne tuni haushi ya kashe shi, shi yasa ya fara ƙoƙarin fidda Dr. Nawas daga falon. Ta dakatar da su gaba ɗayansu. Ya zuwa yanzu, na yi hankalin da ya kamata a ce na san fari da baƙi, na san ƙabali da ba'adi, sannan na san zaƙi da maɗaci, na san daɗin baki da kaifin baki. To duk ku dawo ku saurare ni. Zancen gaskiya babu maganar aure a cikin manufofina. Masu iya magana na cewa ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Haka kuma mai hankali shi ke gane fushin mai dogon baki. Abubuwan da suka faru da ni sun isa su zama ishara ga kowanne daga cikinmu. Dr. Nawas, ba da kalmar da zan faɗa maka a matsayin godiya, sai dai na ce Allah ya baka aljannar Firdausi. Kaisar, kai kuma na yafe maka dukkan abubuwan da ka yi min. Sai dai kuma gaskiya babu wanda zan iya aura a cikinku. Dukkaninsu suka saki juna tare da fuskantar ta cikin mamaki, bakunansu a ƙame sun kasa magana. To mai sauraro, bari mu ɗan tafka muhawara a tsakaninku. Shin a ganinku, idan aka ce ku zaɓar wa Nazifa sabon miji a tsakanin tsohon mijinta Kaisar wanda ya juya mata baya, ya yasar da ita, ya ƙi taimakonta a lokacin da take neman taimako, da kuma Dr. Nawas wanda ya yi ruwa, ya yi tsaki, ya yi uwa, ya yi makarɓiya, ya jajirce, ya tsaya tsayin daka har aka fidda dutse daga cikin duma, ya goya mata baya a lokacin da kowa ya juya mata baya. Wanne za ku zaɓar mata a matsayin sabon mijin aure? Ni dai idan aka bani zaɓi, gaskiyar magana cewa zan yi ta auri Dr. Nawas, domin kuwa shi ne wanda ya damu da ita, ya damu da damuwarta, wanda ya tsaya mata a lokacin da kowa ya guje ta. Amma fa ita gogar taku Hassana Abdullahi Hunkuyi, mawallafiyar wannan littafi, cewa ta yi idan aka bata zaɓi to ba kowa za ta barwa ba sai tsohuwar zuma, domin Bahaushe ya ce da ita ake magani, kuma ai da sabon gini gara yaɓe. Mai sauraro, ra'ayinta kenan, ni ma kun ji nawa ra'ayin. Muna jiran ra'ayoyinku game da wannan muhawara tamu. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan littafi ya kasance tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Muna godiya ta musamman ga mawallafiyar wannan littafi, wato Hajiya Hassana Abdullahi Hunkuyi, bisa yadda ta jajirce ta kawo mana wannan littafi mai cike da faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Da fatan Allah ya ƙara basira da kuma hazaƙa. Haka zalika kuma masu sauraro da kuka biyo mu tun daga farko, muna godiya ƙwarai da gaske bisa yadda kuka ba mu lokutan ku. Allah ya bar zumunci, amin. Ni ce taku Zainab Abdulrahman Mai Agogo nake mana fatan alkhairi, sai ku biyo mu a cikin wani sabon littafin namu na gaba.